Assalamu alaikum ‘yan uwa, ina ma kowa fatan alkhairi. To, kamar yadda mutane suke ta yin complain kuma yadda ake fama da wannan ciwon na zamani, ko in ce ciwon kansa, ciwon mama amma na kansa. Za ga cewa ana ta zuwa asibiti, ana ta wankewa, ana ta ɗebe nama jiki, ko yana nama yana yayyankewa, yana zabkewa ƙasa ya faɗi. To, duba da ganin cewa yanda ake ciki, mun samu ƙoƙari cewa muka kawo maku wannan sirri. To, har in kana da mai fama da wannan koko kina fama da irin wannan, to ki ƙoƙari ki garzaya ki samu wannan, garzaya sai ku je ku samu wannan, sai ku yi amfani da shi. To, abin da za a samo, icce ɗaya ne za a samo, shine zai maganin wannan abun a cikin yarda Allah. Wannan ba kowane icce bane ba, sai iccen kurna. Kurna ita za a ganta, ko in ce ma dai ba sai na muku bayani ba, kun san kurna kuma kun san magarya. To ba magarya ba, a'a, kurna. Za ku samu ganyen kurna, sai ku ɗebe shi da yawa. Kuka ɗebe shi da yawa, sai ku shanya shi, sai ya bushe. Kuka shanya shi ya bushe, sai ku daka shi. Idan kuka daka shi, to maganin ku ya kammalu. To, maganin dai ya kammalu. Idan yana yayyankewa ne, yana faɗuwa haka, ko ana fama an je asibiti ana wankewa da sauransu, ya zama rauni, to sai a samu ruwa ko sai a wanke ciwon, sai a barbaɗa wannan. Insha Allahu, in dai ciwon mama na iska ne, to a cikin yarda Allah, wannan Allah ya kawo ƙarshensa. Kuma dukkan yanda yake ake fama da shi, ko yanda yake yin ruwa da sauransu, ko yanda yake ciwo, haka za a yi, za a shafa shi ne, ana sawa a wajen ne a cikin Allah. Wancan kuma da na bada na baya, shi kaɗawa ake yi a sha. Shi kuma wannan wajen ne, shi wajen ne inda ya yanke ɗin, nan ne ake barbaɗawa. Za ka ga ya fara kakkamewa. To a cikin yarda Allah za ka samu, wance za ku samu sauƙi insha Allahu. Kar ku manta ku danna mana subscribe.